A lokacin COVID-19 an shiga cikin firgici, an shiga cikin razani saboda wani tsari da aka kawo na kulle, ba shiga ba fita. Mutane sun shiga firgici. To a wannan lokacin mu kuma almajirai sai ya zama mana wata dama ce ta zauna a yi manyan ayyuka. Har yanzu bazan taɓa mantawa da alhairin COVID-19 ba. Kusan ni a COVID-19, wato kusan in an danganta ɓangaren side effect ɗinta da kuma ɓangaren abu, to ni ɓangaren amfaninta wato ya fi min fiye da amfani, wato 75% ta, domin duk a lokacin ne na buga manyan ayyuka wanda da kana so ka yi amma ba lokaci, wanda kuma nake ganin tasirinsu har izuwa yanzun nan da nake wannan maganar. Daga cikin aikin da na buga, aikin da Shehu Ibrahim radiyallahu anhu ya bawa babban almajirinsa Sayyidi Aliyu Sise da wani ɗan cikin 'ya'yan Shehu Ibrahim, ya ba su, ya rubuta musu da hannunsa. Ina da takaddar, alhamdulillah. Ya ce su kwafa amma su dawo masa da kwafinsa, su yi kwafi, su kwafo, su kawo masa tasa. Sannan kuma ya ce wannan abu da ya ba su sai sun kawo kuɗi masu nauyi, saboda muhimmancin sirrin. To saboda wannan abin da Shehu ya faɗa na cewa sai sun kawo kuɗi sannan zai ba su, to da dan wannan ne to ba zan faɗa aikin, tunda iya shi nake da shi, ai ina da shi, na san ina da shi, kuma na ba da ayyuka sun fi 1000 amma ban ba da shi ba. Me yasa ban ba da shi ba? Saboda wannan sharaɗin da yake ciki. To sai na daɗa samun sa ta wata hanyar, irin aikin ne amma ta wata hanyar na same shi. To don haka ta wannan hanyar zan ba ku shi, ba ta hanyar Shehu Ibrahim ba radiyallahu anhu. Eh, ba ta hanyar Shehu Ibrahim ba. Shi na hanyar Shehu Ibrahim, idan Allah ya sa da rabo wani, wato sai dai face to face wannan za ka ɗauka ka ba da, ba a media ba. Saboda wani tsari ne a tsarin asrar ɗin namu da muka taho, ba ma neman kuɗi, ba ma cewa a ba da kuɗi ko ai kaza, a'a, ana ɗauka a bayar a ce a yi addu'a, saboda wani ba zai fahimci me ake nufi ba. To da haka da na Shehu Ibrahim ɗin radiyallahu anhu da wannan ɗin babu wani abu da ya bambanta. Kawai bambanci shi mu 'yan Tijjaniya, 'yan faida, to wannan da muka karɓa daga Shehu Ibrahim radiyallahu anhu yana da wata miza a gurin mu fiye da wanda ba shi ba, iya mu an fahimta. Saboda haka kuma wannan makaranta ta ƙunshi kowa da kowa. Da haka kakka wani ji cewan wani abu ne daban, ka ɗau wannan ɗin da zan ba da na ɓangaren Khazinatul Asrar ɗin, kuma duk ɗaya ne, yadda shehun ya bayar haka ya bayar, an fahimta, dan ka ajiye wani abu ne. Na faɗi haka ne dan wato wanda suke wannan tafiya su san, musamman ƴan uwa 'yan Tijjaniya da suke bin mu a nan, su san muhimmancin aikin. Wallahi yana da ƙarfi. A COVID-19 na dinga buga shi, na dinga samun alheri. Muna kulle amma arziki yana biyo ka, kana kulle baka zuwa ko ina, arziki yana biyo ka. Ban mantawa har daga America wallahi sai da aka turan da kuɗaɗe, kuma ban san mutumin ba, kuma ba ma wani YouTube, sannan ma ba ni da YouTube ma ba, wallahi kawai. Eh, latifu. To a gurguje na ɗan tsawaita da jawabi, afwan, ba wahala aikin. Alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah wa alihi wa sahbihi wa man wala. Assalamu alaikum. Yadda aikin yake shine, yan uwa, ka samu carbi a sa maka maimakon ƙwaya 100 a mayan maka da shi ƙwaya 129. Idan aka mayar maka da shi ƙwaya 129, sai ka zauna. Duk sanda ka zagaya kaga kayi 129 ko, to sai ka ce ala ya alamu man khalaq wa huwa al-latiful khabir. Subhanallah. Aya cikin surar Tabara, kuma ita ce cikamakin ayoyin da suka ambaci sunan al-latifu a Qur'ani. Daga ita ba wata haka sauke Qur'ani guda bakwai ne, ita ce ta bakwai. To sai ala ya alam man khalaq wa huwa al-latiful khabir. In ka ita zaka faɗa su ɗaya, sai ka ci gaba da ya latifu, ya latifu, ya latifu. A kaddara wannan carbin 129 ne, to da kayi kewaya shi kaga kayi 129, to sai ka faɗa ala ya alam man khalaq wa huwa al-latiful khabir. To sai kayi so 129, duk sai kayi so 129, duk 100 duk 129 zaka karanta ala ya alam man khalaq wa huwa al-latiful khabir, ala ya alam man khalaq wa huwa al-latiful khabir. To haka zaka yi 129 so 129. To amma carbin sai zama mai 129 dan ya ma sauƙi. Da kayi 129 sai ka faɗa ala ya alam man khalaq wa huwa al-latiful khabir so ɗaya, sai kuma 129 ka ƙara ala ya alam man khalaq wa huwa al-latiful khabir, sai kuma 129. A haka sai kayi so 129, to ka haɗa aikin.
Billahi azum wannan ko kulle ɗakin ka za ka yi ka ƙi fita, sai an zo an bubbuga, sai an ɓalle, an kama abin, sai ka an kama arziki. Eh, shine gaskiyar magana. Allah da ban so in tsawon bidiyo ne, amma akwai wani abu da na bayar akan yake akan alaya alamu ɗin kissarta, to amma wani lokaci za a haɗu insha Allah. Allah da da mu. Assalam.